Assalamu alaikum jama'a. Game da wannan yaƙin da ake ta gwabza tsakanin ƙasar Iran da kuma azzaluman ƙasashen, to ya jawo ma ƙasar Ukraine matsala kamar yadda kuke ganin shi a baya gare ni. Wato hukumomin ƙasar Ukraine sun daina samun wadataccen mai wanda za su yi amfani da shi a cikin motocinsu da duk wani abin da ya shafi engin volant da kuma terrestre domin su ci gaba da kai farmaki a cikin ƙasar Rasha. Wannan babban nasara ce ga ƙasar Rasha kamar yadda aka rubuta. Les forces armées ukrainiennes se sont retrouvées sans carburant en raison de l'opération militaire des États-Unis et Israël contre l'Iran. Tashar da ta rawaito wannan labarin ita ce Politico. Selon le journal, la forte hausse des prix du carburant a un impact négatif sur les réserves nécessaires au fonctionnement du matériel militaire, y compris les chars d'artillerie et les véhicules blindés. Wato ƙasar Rasha wannan ci gabanta ne saboda za ta ci gaba da kai manya-manyan harare a cikin ƙasar Ukraine. Kuna da ganin sojawa ga sunan réserve in su ma ne suke amfani da shi. Babu nasara kenan. Allah ya kama mu ƙasar Rasha, Allah ya kama mu ƙasar Iran, Allah ya kama duk ƙasashe waɗanda suke son zaman lahiya, ƙasashe waɗanda ake nema a yaƙe su. Allah ya samu dace. Ga mu ra'ayin kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato ƙasar Isra'ila tana cikin wata budurwar masifa. Billahi tana cikin bala'i. Wato Hezbollah waɗanda dama sun jima ƙasar Isra'ila tana kai musu hare-hare, duk da cewa su ma suna kai hare-hare amma ba sa yin nasara sosai. Amma wannan yaƙin da ake nana ta yi tsakanin ƙasar Iran da kuma Amerika da Isra'ila ya sa ƙasar Iran ta rage ma ƙasar Isra'ila ƙarfi sosai. Shi yasa yanzu waɗannan milices, wato su Hezbollah, su Iraki, su ma suka samu dama domin su ci gaba da kai farmaki ma ƙasar Isra'ila, musamman akan wuraren da ta je ta kama cikin ƙasar Liban. Kamar yadda aka rubuta shi, un citoyen libanais affirme que le Hezbollah a organisé une bataille de chars contre l'armée israélienne qui a envahi le territoire libanais. À la suite de l'attaque, jusqu'à 21 chars israéliens ont été endommagés, ainsi que deux bulldozers de neuf et de deux véhicules. Gashin dai, la destruction complète de six chars a été confirmée. C'est un coup dur pour Israël qui n'a même pas progressé au-delà des villages frontaliers. Wato sun kai manya-manyan hare-hare bisa ga sojojin ƙasar Isra'ila, inda suka tarwatsa wajen mota 20, blindé-blindé 21. Sannan kuma an kashe mutane da yawa a wannan wurin, an kashe sojojin ƙasar Isra'ila da yawa. Amma kuma hukumomin ƙasar Isra'ila sun ki su yi communiqué su gayi adadin soja wanda aka kashe musu. Jama'a, billahi lazi ƙasar Isra'ila tana cikin bala'i, tana cikin wahala. Ƙarshen Isra'ila ne ya zo saboda ƙasashen musulmai sun fara ganewa, sun fara haɗa kai domin su yaƙi ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaga addinin musulunci a sama da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga mu ra'ayin kuma section, Allah Ubangiji ya samu dace.
Ya kamata mu yi magana ga sojojin Amerikan da aka kashe su a yankin Middle East gaba ɗaya, wanda suke ta ƙaryan cewa bai wuce ƙwaya bakwai ba, bai wuce ƙwaya huɗu ba, su ce 10, su ce 15. Wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da mutuwar sojojinsu babu iyaka, wanda mu kan mun riga mun sani. Mutane ne sun zo sun ajiye sojojinsu kuma sun yi manya-manyan katafaren bariki na sojoji wanda ba a kowane ƙasashe suke da irin wannan baret-baret ɗin ba. Wanda a ƙasa ɗaya za a iya samun soja 20,000, wani 30,000, wani 40,000, wani 20,000, wani 10,000 a cikin wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya na Middle East waɗanda suke zagaye mu ɗin nan. Wanda a ƙiyasi, idan ka yi ƙiyasi, sojojin American kusan ƙwaya 80,000 ne. Ƙwaya 80,000 ne. To ana fara faɗan nan fa, Jamhuriyar Musulunci ta fara gargaza su, ta fara bin wannan barikin sojojin tana da gargaza, tana da gargaza. Sai ta tabbatar da cewa babu wani bariki guda ɗaya wanda akwai sojan Amerika a ciki. Sojojin nan duk sai da ta kai ta kawo wayanda suka watse suka gudu suka shiga cikin gari, haka aka dinga bin su, ana bin su cikin gari, ana zubar da su. Ana bin otal otal ɗin da suke ɓuya ana kai musu hari suna mutuwa. Soja 80,000 fa a yankin Middle East. Sai ta kai ta kawo barak ɗin da suka ƙirƙira suka ajiye makamai, barak ɗin ya ƙi zaunuwa. Sai ta kai ta kawo sun shiga cikin gari, wasu har a masallaci suke ɓuya. Sai ta kai ta kawo bayan otal ɗin da suke bi ana bin su ana kashewa, sai ta kai ta kawo idan labarin su aka ji ga sunan suna ƙoƙarin suna ga suna a airport suna ƙoƙarin fita, sun sa kayan gida na mutane suna ƙoƙarin fita, sai ta kai ta kawo airport ɗin ma ba a barsa ba.
Kai daidai da hanyar ƙasar da aka tabbatar da su ana bi da su, ana tsallaka da su wasu ƙasashen da ake ganin cewa ba za a taɓa kai hari wannan ƙasar ba, sai ta kai ta kawo gadar da take wannan ƙasar, tsakanin wannan ƙasar da wannan ƙasar, sai da aka zo aka raba su don kar su gudu. Sai da aka tura goron gayyata, duk wanda ya gansa a wani gida ko wani otal ɗin ya faɗi inda suke, za a kai hari wannan gurin. Sai ta kai ta kawo ba su da gindin zama ko kaɗan. Amma saboda zunzurutun ƙaryar ƙasar Amerika ta fito take cewa bai wuce sojoji bakwai ne suka mutu ba, soja 80,000 a lokaci ɗaya. Kuma sannan ta wuta ce za ta ƙaro sojoji wajen tunkarar Jamhuriyar Musulunci. Wannan soja 80,000 ɗin fa tun kafin a fara rikicin nan suke. Kafin lokacin da aka zo kuma ana ƙoƙarin fara shi, an linka, an kawo kusan adadinsu, kusan adadinsu aka ƙara kawowa. Wanda mun gani a Jordan, mun gani an ƙara jibgewa ina, sai ta kai ta kawo an kakkara a ko ina, ma da Jamhuriyar Musulunci ta sa su a gaba, sai ta kai ta kawo babu kowane ba da ɗaya da zaka ce ga sojan ƙasar Amerika. Yanzu dan Allah jama'a, idan aka ce muku soja bakwai aka kashe, ƙarya ne? Aka ce muku soja bakwai aka kashe, za ku yadda? Saboda kawai suna da Western media. Amma duk da haka ga iya analysis ɗin, bayan sun je sun gama binciken, sun gama komai, ga iya abin da suka fidda. Kuma na tabbatar da wannan abin da suka fidda ƙarya ne. Ana maganar soja 5,000 ɗari, ana maganar soja 6,000, kusan 5,000 sun jikkata. Wannan a ƙarya su kenan. Yanzu idan ka haɗo soja sama da 100,000 a ce babu su a yankin nan gabaki ɗaya, har ma ana ƙoƙarin yanzu a kawo wasu. Ku kun san cewa Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin ta'adi ta yi musu ba, amma ba za ku tabbatar da haka ba sai kun je kun samu mazauna ƙasar American, su za su ba ku labari, ko kuma matan sojojin ko matan 'yan uwan su za su ba ku labarin irin halin da suke ciki. Malam, an riga an ci su da yaƙi, an fi ƙarfin su ne lokaci ɗaya a cikin 'yan kwanaki babu su baki ɗaya. To sai wa'annan ne soja, an zo an samu soja sama da 100,000 a guri, wai sai yanzu ne ake cewa za a turo wasu shiga ta ƙasa. Ai wannan duk shirme ne ai. Ai Amerika an riga an ci ta da yaƙi ai. Ina za ta riƙe? Ba ta da gurin riƙewa fa. Yanzu gashi a faɗansu ɗin da suka faɗa, a faɗansu ga abin da suka ce ba suka rasa, wanda mun san ƙarya ne. A ƙa'idan su mu da mun riga mun karance su, idan suka ce 10 to 100 ne. Idan suka ce ɗaya to 10 ne. Idan suka ce biyu to 20 ne. Wannan a ƙa'idar su kenan. Ba su faɗa ma gaskiya ba, amma bayan rikicin idan ko kuma abin ya ɗauki lokaci, su da kansu za su zo su faɗi ya adadin da aka rasa musu. Mala Allah ya ɗauka musulmi.
Assalamu alaikum jama'a. To dama na ɗauka muku alƙawarin cewa lokacin da ƙasar Iran za ta mai da martani game da hare-haren da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai yau, biske ga sansanonin wutar lantarkin ƙasar Iran. To na ce muku idan su ma za su mai da martani zan kawo muku labari, kuma gashi. Hukumomin ƙasar Iran sun yi bayani cewa duk mutanen da suke yin aiki biskai ga sansanonin wutar lantarkin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasashen Larabawa su yi gaggawa su fice daga wannan wurin, saboda za su kai hare-hare su tarwatsa waɗannan wuraren. Jama'a, nan na za ku gane cewa hukumomin ƙasar Iran suna da imani, saboda su a duk lokacin da za su kai hari sai sun yi sanarwa, saboda mutanen da suke rayuwa a wannan wurin su fice daga nan, kar su je su kashe su. Alhali kuma ƙasar Amurka da Isra'ila su idan za su kai hari kawai suna kaiwa ba tare da sun sanar ma al'umma waɗanda suke aiki a wannan wurin. Saboda mi? Saboda idan al'ummar ƙasar Iran sun ga cewa ana kashe musu mutane, za su tashi su yi zanga-zanga su ce su ba su yarda da wannan yaƙin ba, ko kuma ba su yarda da waɗannan hukumomin nasu ba. Tun nan za ku gane cewa waɗancan mutanen kawai su guri su ne su ci gaba da zub da jini, amma waɗannan mutanen kuma su guri su ne su ci gaba da kai hare-hare su tarwatsa sansanonin sojojin ƙasar Amurka da kuma wurin wutar lantarki na waɗannan ƙasashen, kamar yadda aka rubuta. Le corps des gardiens de la révolution islamique d'Iran, malgré nos avertissements et de ne pas attaquer les installations industrielles iraniennes, certains centres industriels en Iran ont été attaqués par l'ennemi aujourd'hui. Nos combattants mènent actuellement des frappes de représailles. Par conséquent, nous avertissons tous les employés des entreprises industrielles avec des actionnaires américains de la région, ainsi que l'industrie lourde alliée à l'entité sioniste de la région de quitter immédiatement le lieu de travail sans mettre leur vie en danger. Su sai sun yi sanarwa saboda waɗannan mutanen su fice daga wannan wurin. Jama'a, yanzu magana ga nake muku, ƙasar Iran tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a cikin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar Isra'ila da kanta. Ni nake gaya muku, nan zuwa a jima kaɗan za ku ga an ce muku ƙasashen Larabawan nan wuta ya tsinke musu gaba ɗaya, ba su da wuta. Allah ya taimaka ƙasar Iran, Allah ya ci gaba da kama mata dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai wanda ya yarda da addinin Musulunci ya samu na amin a kuma.
Assalamu alaikum. Wato akwai tambayoyi guda uku da zamu ansa su a gurguje. Tambaya ta farko ita ce, duk da ana ikirarin ana tattaunawa tsakanin Amurka da ƙasar Iran, amma kuma ta wani bangare zaka ga wato ana ta kai wa juna hare-hare, a uwa uba kuma ma akwai wato sojojin ƙasa wanda Amurka ta rika tasansu daga wasu yankuna suna tahowa Gabas ta Tsakiya. Akwai wato sojoji da ake cewa Marine soldiers a bataliya guda biyu already sun kusa kawowa wannan yanki na wato Persian Gulf. Sannan kuma an tashi wajen sojoji guda biyu wanda za su biyo su da su haɗe a wurin, wanda za ka samu kamar sojoji 10,000 kenan. Me yasa Amurka take abin da ta ce ana tattaunawa, sannan kuma ana ta kai hare-hare, sannan ita kuma Iran ita ma tana ta kai hare-hare, sannan kuma an ga ita kuma Iran ita ma tana ta kai sojojinta a wannan tsibirin Kharg ɗin? Sannan kuma akwai magana da ake cewa shi wato mashigin ruwa na Hormuz, Amurka tana ikirarin tana da ƙarfi, me yasa ba za ta je ta buɗe mashigin ruwan da ƙarfi da yaji ba, ta ƙarfin soja? Take neman tallafi, take neman a zo a taimaka mata, ko kuma take neman ko Iran ta buɗe ko bombing ɗin cibiyar lantarki na ƙasar Iran, ko kuma ta kama wannan tsibirin. Sannan wani magana Trump yake ta yi cewa Iran ta ba shi tsaraba, tsaraba mai sarƙaƙiya, wanda har yanzu ba san kan wani tsaraba ba, da ya fito ya ɗan yi bayani akan tsaraban a jiya. To bari mu koma baya. Abinda yake faruwa shine actually ta wani bangare wato ana tattaunawa, amma tattaunawan akwai ita ƙasar Pakistan, ita ce take shiga tsakani a wannan tattaunawa da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda ike a kowanne bangare ya kawo ka'idojinsa, inda Amurka ta kawo ƙa'idoji guda 15, ita kuma a ƙasar Iran ta kawo ƙa'idoji guda shida. A ta wato kowanne ya je ya yi nazari akan wannan ƙa'idoji, a inda Iran ta fito ta ce wannan ƙa'idojin da Amurka ta kawo sun yi yawa, kuma wasunsu ba su da su ba. To wato duk da wannan tattauna da ake, wanda ita Pakistan take wato jagoranta, take shiga tsakani, wanda ke mun riga mun yi bidiyo akan abin da yasa Pakistan take shiga wannan, take jagorantar wannan shiga tsakani a wannan ƙasashe biyu. Tana da alaka da wannan ƙasashe biyu. Pakistan tana da alaka da Iran, tana da alaka da Amurka. Muna yawan faɗa, wannan ita ce siyasar duniya: strategic interest, permanent strategic interest. Za ka yi alaka da kowace irin ƙasa as long as za ka samu biyan buƙatar ka na economic, strategic and military interest da sauransu. To ana haka, duk da haka zaka ga Amurka su suna ganin in the event ba a samu yarjejeniya akan wannan mashigin ruwan Hormuz din ba, to sun san cewa akwai abu biyu da zaka iya wa Iran wanda zaka tarsasa musu su clearing ko kuma su saki wannan mashigin ruwa na Hormuz. Idan ka kai abu biyu, da ɗaya, idan ka kama wannan tsibiri, tsibirin Kharg, tsibiri ne na bidiyo a kai, wanda yake control din tattalin arziki na Iran. Kaso 90 na tattalin arzikin Iran yana wannan tsibiri, saboda a nan ne suke hada-hadan mai, suke exporting mai, suke refining mai, suke deporting mai da sauransu. Wanda ke kun ga abin da ya faru kwanaki, inda Amurka ta je ta kai hare-hare na soja a wani, amma bata taɓa bututun mai na wannan wuri ba. Amma ta ce next hari za ta taɓa wannan bututun mai, har sai in Iran ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz. Sannan kuma ta ce za ta kai attack a wannan cibiyar lantarki na Iran in bata buɗe wannan wuri ba. Shi ma cibiyar lantarki wani wuri ne mai muhimmanci a Iran, wannan aka taɓa shi zai sa Iraniyawa cikin duhu gaba ɗaya. To amma duk da haka a Amurka tana kawo sojoji, tana girkewa, ta nuna da gaske take yi. Wato shi a yaƙi, dabarun yaƙi na zamani, akwai yaƙi da za ka yi da hankalin mutum karka, wanda ita kuma Iran a nata ɓangare ita ma ta san da haka ɗin. To ita ma bata tsaya ba, sai take cewa Amurka in har ta nemi ta kawo ta mamaye wannan tsibirin, ita kuma ta shirya sojoji miliyan 1 wanda za su je. Already ma an fara tura su, sun je sun fara kafa sansanoninsu a wannan tsibirin Kharg ɗin, wanda ke Iran ta ce su miliyan 1 ne, wanda kuma suna jiran Amurka ta zo gurin da sauransu. Sannan kuma ta ce idan Amurka ta kai mata attack a wannan cibiyar lantarki ta, ita kuma za ta kai attack a cibiyoyin lantarki na Israel da ƙasashen Larabawa. To wannan abu ya dawo cece kuce, a inda dai aka ci gaba da kai wa juna hare-hare babu ƙyaƙƙyautawa. Sannan kuma ita a wato Amurka ta fito ta ce ana wato ana tattaunawa, a inda wani lokaci Iran ta ce ana tattaunawa, wani lokaci kuma ta ce a wato dai abin da akwai sarƙaƙiya sosai. To.
Batun kuma ɗaukan wato mashigin ruwa na Hormuz, wato wuri ne mai sarƙaƙiya, wuri ne ɗan ƙarami. Na ji wasu wanda ke ba san geography na mashigin ruwa Hormuz ba, ana cewa kilo, wato faɗinsa kilomita 50 ne, na faɗinsa kilomita 3 ne, iya kilomita 3. To a ƙa'ida na wajen mashigin ruwan Hormuz, in ka raba shi gida uku, daga gaban mashigin ruwa daga Iran, gaɓar na ɓangaren Iran, wajen mile 2 da mile 12.5 na Iran ne, mile 12.5 na Oman ne, sannan tsakiya kuma international ne. To ita Iran ta ɗin blocking ta wajen ɓangaren ta, kuma tana control ɗin wannan wuri saboda shekarar shekaru ta riga ta san wata rana za a zo wannan gaba ɗin. To shiga wurin nan in ba Iran ta baka dama ba zai maka wahala ko kai wane ne, saboda shekarar shekaru Iran ta girke abubuwa a wannan gaba na ɓangaren ta, wajen drone drone, wajen missile missile, wajen harbe harbe, wajen wane ne can ƙarƙashin ƙasa da sauransu. Sannan a ƙarƙashin ƙasan akwai sima, akwai bama-bamai na ƙarƙashin ruwa, sannan akwai missile missile daga wuri wanda an target ɗin wurin, sannan akwai jirage masu shawagi, akwai komai da komai. So shiga wurin duk ƙarfin sojan ka za a yi maka illa, kuma wuri ne ɗan ƙarami wanda ke in ka ce za ka fice ba tare da an clearing wannan barazanar ba, to za su riga ɗaukan ka ne, ko ka hau kan bom na cikin ruwa, ko a harbo ka da missile, ko a harbo ka da drone, ko abin nan. To dole ne kana buƙatan wato izinin su sosai ko kuma a sasanta. To wannan ita Iran ta sani akwai lokacin da za zo za ta yi amfani da wannan wuri wanda ke an zo yanzu wurin take amfani da shi, ta riƙe wurin, ta riƙe, ta san wurin ya da muhimmanci gare ta. Duk irin wani abubuwan da irin ƙasashe Saudi Arabia suka hango, wanda ke da daɗewa tuni Saudi Arabia ta yi wani alternative way na mashigin man fetur ɗinta ba tare da sai ta biyo ta mashigin ruwan Hormuz ba. Idan ku je ku bincika, ƙasar Saudi Arabia tana da Yanbu Port a wani eastern western pipeline wanda linking to Yanbu Port, wanda daga nan take tura manta wajen gangan mai miliyan 5 zuwa miliyan 7 ba tare da ta biyo ta Hormuz, saboda ta san wata rana za a zo wannan. Ita ma UAE suna da wannan hanya na pipeline din, ita ma Turkiya tana da wannan hanya na pipeline din, duk dai akan wannan. To amma still dai ana buƙatar wannan mashigin ruwan Hormuz saboda ƙasashe irin su India, irin su China da sauransu wanda ke su sun dependent akan wannan wuri. To a wannan dalili sa kenan kaga Amurka ba za ta shiga wurin gadan-gadan ba saboda irin abubuwa da suke wurin na barazana wanda ke zai mata wahala, shi dole sai ta nemi abin nan. To sannan kuma akwai maganganu da ake cewa Amurka, inda Donald Trump kun san shi bai da wani sirri da sauransu, a inda yake cewa Iran ta bashi tsaraba. To yake ta faɗin Iran ta bashi tsaraba, babban tsaraba, tun ana ba a gane ba aka zo kwanan nan ko jiya ne ma ya fito yake cewa to tsaraban ta bashi shine tsaraban wato tankan tanka mai guda 10, wanda yake fito ya fili, duk da ita Iran bata fito ta gaskanta ko ta karyata ba, a inda ya ce wannan tsaraba an bashi ne ta hannun Pakistan don a tabbatar mai da wato maganganu da ake na sulhu da sauransu, wanda shi ya fito ya yi wannan magana, wanda ke da ya ce ba zai faɗa ba, amma a jiya a lokacin da ke taron manema labarai ya ce kuna son faɗa muku, a ce to ai Iran ta bashi tsaraban gangan mai wanda ke ta hannun Pakistan, wanda ke da guda takwas ne suka ƙara guda biyu, wanda yake cewa saboda kaza kaza kaza. To wato kun sani ita siyasar duniya, ina yawan gaya muku, an siyasar da ta komi na duniya, yaƙi akwai siyasar duniya a ciki, duk komi. To nan kuma dabaru na yaƙi da kuma sulhu da waye duk akwai siyasa a ciki, wanda ke abin da ke faruwa kenan. Wanda ke wannan ɗin akwai possibility ɗin cewa akwai wani ɓangare da ake tattauna ita a Iran, wanda yake kuma dama ya faɗa shi ya ce akwai wani wanda suke tattauna da shi, amma ba zai faɗi ko wane ne ba saboda gudun ka a yi target ɗinsa da sauransu. To na ita kuma Iran ta san tana da leverage da yawa. Ɗaya daga cikin leverage ɗinta shine wannan mashigin ruwan Hormuz ɗin. As long as ta riƙe wannan wurin, to dole ne a bi ta a hankali in dai ta riƙe wannan mashigin ruwa na Hormuz ɗin. Sannan kuma missile ɗinta ta riga ta san da daɗewa in tana so ta kare kanta kar ta wasa da missile production. Iran tana da birnaye birnayen missile wanda shine deterrence ɗinta. So duk da har-haren da ake kai mata, ana kai har-hare Iran sosai, amma ita ma tana mai da martani, kuma wannan missile missile ɗin ta su suke wato har yanzu suke keeping ɗin Iran da sauransu. To wannan abu shine ke faruwa, wanda yake muna jira mu ga yadda za ta kaya. Pakistan dai tana ta kaiwa da dawowa, tana ƙoƙari ta ga an kawo ƙarshen wannan abu. To amma kuma ita an ce Iran ta kuma Nazartan waɗannan wato ƙa'idojin da Amerika ta kawo, sannan ita kuma Amerika tana nazartan ƙa'idojin.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.